Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokacin za ku ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana sunan wanda yake so ya zama sabon firaministan ƙasar. A jamhuriyar Nijar, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka kwashe kwanaki ana tafkawa a ƙasar ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 300. A Najeriya, wasu direbobin motocin haya sun ƙara kuɗin mota ga matafiya bayan matakin da kamfanin mai na NNPCL ya ɗauka na ƙara farashin man fetur.
Mu talakawa muna shan wahala, dan Allah dan Annabi a duba mu a yi mana muwafaka. Gaba ɗaya yanzu da zuwa Zaria nan bai wuce 15 ba, 1,000, yanzu kuɗin mota zuwa Zaria an ce 4,500.
Wata tawagar gwamnatin Najeriya ta kai ziyarar gani da ido zuwa madatsar ruwa ta Daɗin Kowa da ke jihar Gombe.
Wannan dam lafiya ƙalau yake, baya da wata illa, babu wasu ruwa waɗanda ke ƙoƙarin su mamaye shi har su kai ga lalata shi ko karya shi.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu ƙarin rahotannin, amma duk sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana Michel Barnier a matsayin zaɓinsa na wanda zai karɓi mukamin Firaminista. Barnier dai wani gogaggen ɗan siyasa ne mai ra'ayin mazan jiya wanda a baya ya yi aiki a majalisar ministoci kuma ya taɓa riƙe matsayin kwamishina a tarayyar Turai. An kwashe watanni 2 kafin a ciki gurbin wannan mukami bayan da aka gaza samun jam'iyya mai cikakken rinjaye a zaɓen da aka gudanar a watan Yulin wannan shekarar. Shugaban Macron ya shafe makonni yana tattaunawa da ɓangarorin siyasa daban-daban inda yake ƙoƙarin zakulo sunan wanda daga shigowarsa ba zai fuskanci ƙuri'ar rashin ƙwarin gwiwa daga majalisa ba. Har yanzu dai ba a tabbatar da jami'un da za su baiwa Mr. Barnier goyon bayansa ba. 'Yan sanda a Jamus sun ce yanzu suna ɗaukan harbin da aka yi a Munich a matsayin wani hari ne da aka kai kan ƙaramin ofishin jakadancin Isra'ila. Wani ɗan ƙasar Austria mai shekaru 18 ya buɗe wa mutane wuta da bindiga kafin shi ma jami'an tsaro suka yi nasarar harbe shi har lahira. A wani taron manema labarai da ministar harkokin cikin gida ta Jamus Nancy Faeser ta yi, ta bayyana lamarin a matsayin mai matuƙar muni.
Wir müssen jetzt abwarten. Der Schutz jüdischer und israelischer Einrichtungen, das wissen Sie.
Ta ce dole ne mu jira mu gani. Bayar da kariya ga cibiyoyin Yahudawa da Isra'ila, kamar yadda kuka sani, shine abu mafi fifiko. Abin takaici shine lamarin da ya auku ne a kusa da ofishin jakadancin Isra'ila. Ofishin jakadancin na Isra'ila na kusa ne da wani gidan tarihi da ke tattara bayanan tarihin jam'iyyar Nazi a birnin Munich. 'Yar wasan tseren Uganda Rebecca Cheptegei ta mutu kwanaki 3 bayan an banka mata wuta a wani harin da ake zargin tsohon saurayinta ya kai mata. Cheptegei mai shekara 33 ta ƙone a sama da kashi 70 na jikinta, sana shi ma wanda yake zargi ya kai mata harin ya ji rauni. Mutuwar Cheptegei dai na zuwa ne shekaru 2 bayan kisan wasu mata biyu 'yan wasan tsere na Kenya, Agnes Tirop da Damaris Mutua, inda aka bayyana abokan zamansu a matsayin manyan waɗanda ake zargi. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban China Xi Jinping ya yi alƙawarin zurfafa dangantakar ƙasarsa da nahiyar Afirka, inda ya ce ƙasarsa za ta zuba dala biliyan 50 a ɓangarori da dama da suka hada har da tallafin soji. Akasarin waɗannan kuɗaɗe dai za su zo ne ta hanyar basussuka don bunƙasa kasuwanci da masana'antu da kuma harkokin noma.
中非关系正处于历史最好时期。
Ya ce dangantaka tsakanin China da ƙasashen Afirka ya kai wani mataki mai ban sha'awa a cikin tarihi, kuma yayin da muke hangen gaba, ina ba da shawarar ƙara inganta dangantakar da ke tsakanin China da dukkan ƙasashen Afirka da ke da hulɗar diflomasiya da ita. Sama da shugabannin Afirka 50 ne dai tare da sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ke halartar taron. Babban mai shigar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya Karim Khan ya shaida wa BBC cewa dole ne a ga cewa ana ƙoƙarin tabbatar da an yi adalci a koda yaushe bayan ya bayar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaronsa Yoav Gallant. A watan Mayu ya kuma ba da sanarwar sammacin kama wasu shugabannin Hamas uku.
The law should be blind to power, to wealth.
Ya ce doka babu ruwanta da matsayi ko arziki, abin da ya kamata mu yi shine ƙoƙarin zartar da hukunci akan kowa ba tare da nuna wani bambanci ba, kuma wannan shine aikin kotun hukunta manyan laifuka.
Isra'ila da Hamas dai sun daɗe suna watsi da zarge-zargen da Mr. Khan yake musu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. 'Yar wasan tseren Uganda Rebecca Cheptegei ta rasu kwana 4 bayan wani da ake zargin tsohon saurayinta ne ya cinna mata wuta. Rahotanni na cewa an watsa mata fetur a gidanta da ke yammacin Kenya a lokacin da take atisaye kafin daga bisani aka cinna mata wuta. Ga rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana.
Cheptegei mai shekara 33 a duniya ta samu ƙuna a fiye da kashi 70 cikin 100 na jikinta. Da yake magana a wajen asibitin da ke Eldoret, shugaban sashen bayar da kulawa ta musamman a asibitin koyarwa na Moi, Dr. Kimani Mbugua, ya tabbatar da mutuwar 'yar wasan tseren.
Today it is my sad duty to inform you of the passing of Rebecca.
Yau, aikina ne cikin baƙin ciki na sanar da kuma mutuwar Rebecca Cheptegei, wadda aka kwantar a sashen sakamakon mummunan kunan da ta samu. A lokacin da take jinya a nan, mun yi duk abin da za mu yi don cetonta. Ta samu kuna sosai, abin da ya janyo sassan jikinta da dama suka yi rauni.
Which unfortunately led to multi-organ failure.
'Yar wasan ta fafata a gasar Olympics ta bana da aka yi a birnin Paris na Faransa. Ta kuma lashe lambar yabo ta zinari a gasar zakaru ta 'yan wasan tsere a Thailand cikin 2022. Bayanai sun nuna cewa Cheptegei, wadda ta fito daga wani yanki da ke kan iyaka a Uganda, ta sayi fili a gundumar Trans Nzoia, sannan ta gina gida don zama kusa da cibiyoyin atisaye na galibin 'yan wasan tsere na Kenya. Wani rahoto daga hukumomi a yankinta ya ce Rebecca da saurayinta sun yi ta fuskantar takaddama game da filin. 'Yan sanda dai suna gudanar da bincike kan lamarin. Tun a farkon makon nan mahaifin Rebecca, Joseph Cheptegei, ya ce ya yi addu'ar a yi musu adalci kan mutuwar 'yarsu, inda ya ƙara da cewa bai taɓa ganin irin wannan kisa na rashin imani ba a rayuwarsa. Ita ma mahaifiyar 'yar wasan Agnes Ndiema Cheptegei ta yi magana da 'yan jarida.
Yarinya ce ta gari mai tarbiyya, sannan ba ta da damuwa.
Karamin ministan wasanni na Uganda Peter Ogwang ya bayyana takaicinsa bisa mutuwar 'yar wasan. Ya kuma baiwa 'yan wasan tsere shawara da su samu wasu hanyoyin tafiyar da matsin da ke tattare da rayuwarsu sanadin fice da kuma arzikin da suke da shi. Mutuwarta ta zo ne shekara 2 bayan mutuwar 'yan wasan tsere daga gabashin Afirka Agnes Tirop da Damaris Mutua, inda hukumomi ke zargin iyayensu da hannu a mutuwar tasu. Mai gidan Tirop a yanzu yana fuskantar tuhume-tuhumen kisan kai yayin da hukumomi suka baza koma domin gano saurayin mutuwa.
Rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana kenan. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya ta buƙaci gwamnati ta gaggauta mayar da farashin man fetur yadda yake a baya domin kaucewa ƙara jefa jama'ar ƙasar cikin mawuyacin hali. Ƙungiyar ta ce a yanzu tana a matakin shawara ne, amma idan lamarin ya ƙamari za ta bi hanyoyin da doka ta yi tanadi domin tilastawa gwamnati rage farashin man fetur ɗin a ƙasar. Kwamarar Nuhu Abba Toro shine sakataren ƙungiyar na ƙasa kuma ga bayanin da ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙarin man da aka yi a ƙasarmu Najeriya yau muna ganin ba daidai ba ne yanzu, ganin matsin da talakawa da ma'aikata suka tafi kansu, a ce an yi ƙarin wani kuɗin man fetur a Najeriya. Domin ita man fetur, ina so masu saurare su fahimci wani abu. Ko meye a Najeriya, ko meye ta shafe ta, daga kuɗin makarantar yara, daga kuɗin mota, daga kuɗin abinci, daga kuɗin komi a Najeriya ta shafe ta. Saboda haka da zarar in ka ƙara kuɗin man fetur, ka tsunduma talakawa cikin wani halin kakanin kayi ne. Shine muke ganin ba daidai ba ne, bai kamata a zara man fetur a yanzu da talakawa suna shan wahala ba. Abu ne da ake kira a turance social service, ruwan sha, wutar lantarki, ya kamata a ce kuɗinsu ba abin a zo a gani ba ne wanda dai kawai za a ɗan biya gwamnati ta samu ta yi wasu abubuwa ne. To muna ganin kuɗin ƙarin mai da aka yi da wutar lantarki bai dace a ce yanzu an sake tsunduma cikin halin kakani kai ba.
To kamar a taƙaice yanzu me kuke buƙata gwamnatin ta yi tunda dai an riga an ɗauki wannan mataki?
Ya tunda an yi ƙari, mun ce kan ƙari bai yi ba, bai kamata ya ƙari ba, kan ai abin da muke buƙata shine.
A mai da mai yadda yake ko a rage ta ma, a rage man, a rage kuɗin man ma fiye da abin da ake biya da dan a da ma babu man. Saboda haka muna buƙatan a rage kuɗin man fetur.
To idan hakan bai samu ba kuma fa?
To karka riga malam isa masallaci, ƙungiyar ƙwadago tana da kundin tsarin mulki, tana da doka da muke bi. A bi izinin layi ta'ala za mu yi amfani da wannan dokokin da muke bi mu tabbatar da cewa an kare haƙƙin talakawa da ma'aikata gabaki ɗaya.
Shine na ce kamar misali yanzu kun yi kira a dawo, kuma idan ta gwamnatin ta cije akwai wani mataki da za ku iya ɗauka?
A matakai da yawa a ƙarƙashin kundin tsarin mulki da doka ta bamu na bayyana rashin gamsuwar mu a abin da gwamnati ta yi da bamu gamsu ba, akwai matakai da yawa bila adadin da za mu ɗauka.
Kwamarar Nuhu Abba Toro kenan, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriyar kan batun ƙarin farashin man fetur ɗin, inda wasu direbobin motocin haya suka ƙara kuɗin mota ga matafiya bayan matakin da kamfanin mai na NNPCL ɗin ya ɗauka na ƙara farashin man fetur ɗin zuwa 897 kan kowace lita, inda kuma a wasu gidajen man ake sayarwa har 1,200. Rahotanni na ce akasarin tashoshin motocin haya a Kano, cibiyar harkokin kasuwancin arewacin ƙasar, sun ƙara kuɗin sufuri zuwa sassan Najeriya. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya leƙa tashar Kano Line, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Mu talakawa muna shan wahala, dan Allah dan Annabi a duba mu a yi mana muwafaka. Gaba ɗaya yanzu da zuwa Zariya nan bai wuce 15 ba, 1,000.
Wata fasinja kenan a tashar motocin haya ta Kano Line da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano.
Yanzu kuɗin mota zuwa Zaria an ce 4,500. Ka je ka dawo 4,500, naira 9,000. Dudu da bai fa a ce ka biya 3,000 ka je ka dawo ba. Dan Allah muna kira ga shugabanni, dan Allah su duba mu, mu matsayin mu na talakawa, dan Allah su yi mana abin da ya kamata.
Ga alama an shiga yanayin da fasinjoji da direbobi dukkansu ke kokawa da tsadar man fetur ɗin da ta haifar da ƙarin kuɗin sufuri. Wannan mutumin direba ne da ke zirga-zirga tsakanin Kano da Kaduna.
Duk abin da gwamnati ta yi wa ke da ikon canza mata, tunda ba shawara take nema ba. Saboda wanda ya kamata nema shawara ma bata nema ba, su ballanta na iri na ƙara kuɗin man nan yanzu daidai ne, ba ta tunanin mutanen da suke kwana ko su wuni ba su ci ba su sha ba.
Yanzu nawa ne farashin zuwa Kaduna daga nan Kano?
Yanzu daga nan 5,500 ne ake biya. Yanzu an ƙara mu 500 kawai muka ƙara. Yanzu in ka ƙara ya wuce haka ma wani ma in ya zo ma 5,500 ma bai da su. Ya za ka da shi? A hakan ma waɗansu ba wasu mutanen ma sun zo suke ba ku da imani ba. Haka suke faɗa mana. Sannan kuma taya ta ƙaru, kayan gyara ya ƙaru, komai ya ƙaru. Injin oil yanzu ka saye da safe, in ka koma da rana ka ce za ka ƙara san irin shi, wallahi an ƙara maku. Amma irin wayannan abubuwan da sai haka ita gwamnati kawai ta yi abin take so ne, da haka mu a matsayin mu na 'yan Najeriya talakawa ba mu da yanda za mu yi ta, mun bata da Allah.
Shi kuwa wannan fasinjan ya ce a baya abin da yake kashewa dududu zuwa Zaria baya wuce 1,500.
A baya ya danganta, wani zubin sai ka ga na biya 15, 2,000 da dai sauransu. Ka gani, amma yanzu an samu ninkin ba ninkin, an samu ninki. Abu ya kaga dole a shiga takura.
Bayanan da na tattaro daga sauran tashoshin motocin haya a Kano dai na cewa direbobi da dama sun ƙara kuɗin fasinja da na kaya. Kazalika sauran jihohi ma kamar Jigawa haka lamarin yake. Malam Garba wani ɗan kamasho ne a sabuwar tashar mota ta Hadeja.
Mota ta tashi daga naira 3,500 da ake ɗauka ta koma naira 4,000 daga Hadeja zuwa Kano 4,000.
Yanzu wannan ƙarin farashi kamar daga Hadeja zuwa Kano ya shafi har sauran wasu garuruwa ne haka a nan cikin jihar Jigawa ko kuma fita zuwa wasu jihohi?
Ai duk Jigawa ba abin da bai shafa ba wannan al'amarin. Duk Najeriya ma gaba ki da ba ba ƙara kuɗin mota ba, mu ƙara ma da muke kaɗan muke. Akwai wata shekarar masu yawan wayan aljanna ne ma masu motocin Hadeja ko Jigawa. Kuɗin mota da ake samu sauƙin sa.
Rahotanni na cewa baya ga ƙarin kuɗin sufurin tafiye-tafiye tsakanin jihohin Najeriya, a cikin nan Kano ma tuni aka samu ƙarin kuɗin sufurin baburan a daidaita sahu da motocin hayes. Kuma akwai fargabar sauran ɓangarori ma kamar kayan abinci lamarin zai iya shafar su. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya abin da ya fi jan hankalin 'yan ƙasar shine ƙara kuɗin litar mai bakatatan da gwamnatin ƙasar ta yi a ranar Talatar wannan makon. Lamarin da ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin ƙarin matsin rayuwa.
An yi shi ne don a cutar da talaka. Kawai dai a ga an ga talaka abincin ci ma ya gagare shi, to kuma in Allah ya da Allah da ya yi mu sai ya ba mu abinci. Zan taka ne in je ƙasa saboda mota ba za ta shigo ba.
Ita ma babbar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta zargi gwamnatin ƙasar da saɓa alƙawali. A don haka ta ce a mayar da man tsohon farashinsa.
Za mu tabbatar da cewa lalle lalle gwamnati ta saurari al'umma, kuma wannan ƙari na rashin imani an jaye shi.
Yaya kuke kallon wannan sabon ƙarin farashin mai da gwamnatin Tinubu ta ƙara yi a wannan karan? Shin ta yaya hakan zai shafi rayuwar 'yan Najeriya? Wane tasiri hakan zai ga hauhawar farashin kayayyaki? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To domin shiga filin ra'ayi riga ɗin da za mu kama ku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar idan Allah ya yarda, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To yanzu ƙarfe 3:16 agogon Najeriya da Nijar, 2:16 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar maku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar inda wani sabon rahoto.